Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Hajara El Sadiq ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, wanda ni Mama Al'amin nake gabatar muku da shi. Da fatan za ku mana uzuri, jin mu da kuka yi kwana biyu shiru sakamakon ƙaruwa da Allah ya yi min, an samu ɗa namiji sunan shi Abubakar Sadiq. Da fatan za ku mana uzuri. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda turo baki ta yi gaba ta ce, ni dai ba na son auren, karatu nake so. To kwantar da hankalinki gimbiyar mata. An jima zan je na samu Baba da maganar, insha Allahu zai amince. Cikin sauri ta ɗago ta ce, da gaske ya Hafiz? Saboda haka take ce masa. Murmushi ya sakar mata ya ce, insha Allahu. Zo ku ga murnar da Zara ta yi kamar an ce Baba ya amince. Ai ko ranar duk muskilancinta aje shi ta yi, ita ce har da hira da Hafiz. Wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya ba shi ba. Da daddare Hafiz ya je ya samu Baba da maganar karatun Zara. Inda ya nuna rashin amincewar shi, sosai Hafiz ya dinga yi wa Baba magiya a kan don Allah ya amince. Zara ta tafi karatun tunda tana da hankali, nutsuwa, uwa uba ilimi. Sannan ya ce insha Allahu kuma Baba ni zan ɗauki nauyin karatunta har ta gama. Shiru Baba ya yi kamar mai nazari kafin ya ɗago ya ce, ban ƙi taka ba yaro. Ko zan iya amincewa Zara ta tafi karatu? To fa in dai da gaske kake son ta, ka turo magabatanka a tsaida maganar aure. Duk lokacin da ta gama, amma haka kawai sakaka ba zan bar ‘yata ta tafi karatu ba, sannan ko kana fara ɗaukar nauyinta, to fa sai na ji magana. Sai na ji magana daga magabatanka. Alhamdulillah, Hafiz ya faɗa a ranshi, daman wajen da yake jira a kai kenan. Nan take ya ce, Baba na amince, insha Allahu gobe magabatana za su zo wajenka. Yanzun zan je na same su da maganar. Ajiyar zuciya Baba ya sauke ya ce, ba laifi. Ranar Hafiz cikin farin ciki ya koma gida, ko da ya sami iyayen shi da maganar ba su wani ƙin amincewa ba saboda sunan Malam Yusuf babban limami ne da garin ɗai-ɗai ne ba su san shi ba, kuma sun san mutumin kirki ne, duk ‘yar da ta fito daga wannan gidan to fa za a same ta da tarbiyya. A washegari magabatan Hafiz suka je wajen Baba bayan an mutunta juna, inda suka tsaida magana a kan lokacin gama karatunta za a yi auren. Shi ma lokacin sannan ya gama masters ɗinsa. Hakan ya yi wa kowa daɗi musamman ma Baba. Zara da bata san wainar da ake toyawa ba, sai da dare Baba ya faɗa mata yadda suka yi. Ba ka iya tantance yanayin da ta shiga, farin ciki ko akasin haka. Amma kuma idan ta tuno da makarantar da Baba ya amince, sai ta ji daɗi a ranta. Ba ta san ya aka yi ba dai maganar auren ba ta kwanta mata a rai ba. Asma ko da ta samu labari har da tsallen murnarta, don babanta da shi aka tsaida lokacin. Cikin farin ciki ta je gidan su Zara tare da rungume juna suna murna ta ce, gaskiya na yi farin ciki wallahi sista. Ban taɓa tunanin Baba zai sauko haka ba. Inye, ka ga amarya a gidan Hafiz ɗinta. Turo baki Zara ta yi tare da kai mata bugu a baya ta ce, kin san ban son zolaya. Ranar kusan raba dare suka yi suna hirar yadda tafiyarsu makaranta zai kasance. Hafiz ko da ya zo Zara ƙin fita ta yi don kunyar shi take ji, shi ko sai fara'a da farin ciki yake ji. Kamar an ba shi albishir da gidan aljanna. Bai taɓa tunanin zai samu Zara ba cikin sauƙi haka ba. Ranar Monday su Zara suka shirya tafiya Zaria domin zana jarabawarsu ta Post UME. Hafiz shi ya kai su har Zaria inda ya jira sai da suka gama tukunna ya juyo da su. A hanya sai kallon Zara yake yadda take sissinna kai a gaba. Murmushi ya yi tare da kallon Asma ya ce, bestinmu, yau fa mutuniyar na ga sarautar take ji. Murmushi Asma ta yi ta ce, na ga alama kam, ina ga kunyarka take ji fa. Harara Zara ta watso mata daga gaban da take wanda hakan ya sanya Asma da Hafiz yi mata dariya. Turo baki gaba ta yi tare da kallon hanya. Har suka isa Funtuwa suna hira jefi-jefi kasancewar ba wani nisa ke akwai ba tsakanin Funtuwa da Zaria. Gidan su Asma suka sauka don huce gajiya kafin ta wuce gidansu. Tana isa ta samu Mama Rabi na surfa bala'i tana cewa, aikin banza aikin wofi. Ko an zata ba mu san iskancin da karuwancin da ake a jami'ar ba. To a yi mu gani idan tusa za ta hura wuta, aikin banza aikin wofi.
Sosai take jifar Zara da mugayen kalamai, inda ita ko ko a kanta, don ita dai burinta bai wuce ta bar gidan nan ta huta ba. Cikin ikon Allah jarabawarsu ta fito kuma duka sun ci, sun samu admission, inda Zara Mass Com suka ba ta saboda daman shi ta cike. Ita kuma Asma suka ba ta Biology Education. Zo ku ga farin cikin da suka shiga, daga ranar suka fara sayayyar tafiyarsu makaranta. Sun amshi kuɗin da Zara ta samu a wajen sauka, inda suka sassayi kayan sawa da su, komai iri ɗaya suka saya da Asmi. Kala biyar-biyar suka yi atamfofi suka siya. Zani bibbiyu suka kai ɗinki, ita kuma Mama ta ɗinka musu manyan hijabai hurhuɗu saboda su ƙara da nasu. Baban su Asma shi ya yi musu registration, ba yanda Baba bai yi da shi ba akan ya bari zai sayar da tumakin shi a ƙauye ya rage masa. Ya ce a'a, daman shi ya yi niyyar yi musu, ai an zama ɗaya. Sosai Baba ya ji daɗi kuma ya yi wa baban su Asma godiya sosai, Zara ma ta yi mishi godiya ƙwarai da gaske. Yanzu zaman gidansu ma gagarar ta yake, saboda ko da yaushe suna gidan su Asma suna shirye-shiryen tafiya, saboda abin na tunkarowa. Don yanzu wata guda ya rage musu su fara lectures, wanda ji suke kamar su jawo ranakun. Wace ce Zara? Zara Yusuf shi ne cikakken sunanta, mahaifinta Malam Yusuf haifaffen garin Batsari ne. Noma da kasuwanci shi ya kawo shi garin Funtuwa kasancewar shi malamin addini. Ya samu karɓuwa sosai a garin kasancewar lokacin su ilimin addini bai wadatu ba sosai. Sai ya kasance yana koyar da wasu manyan magidanta karatu a masallaci. Bayan kammala sallar isha'i, kasancewar shi ne limamin masallacin unguwar da masallacin juma'ar yankin. Wannan dalilin ya ƙara sanyawa mutane da dama suka san shi a lokacin. Sosai Malam Yusuf yake da rufin asiri saboda gona guda yake amsar haya ya yi shukar masara da wake, wanda alkhairin da yake samu ba kaɗan ba ne. Bayan nan kuma daman yana kiwo a ƙauye. Ganin irin ci gaban da yake samu a garin ya sanya shi sayen fili a unguwar Jabiri, inda a hankali a hankali ya fara gininsa, cikin ikon Ubangiji har ya gama. Ana haka ne wata rana ya je noma ya haɗu da wata matashiyar budurwa sai gudu take tana haki. Sosai hankalin shi ya tashi kuma ya yi mamaki daga dajin da ta ɓullo. Ga saran maciji jikinta, cikin sauri ya taimaka mata inda a nan take ta sume. Kai tsaye asibiti ya nufa da ita bayan an duba saran da macijin ya mata. Nan aka yi mata allura aka ba ta magani. Gidan shi ya koma da ita nan ya ci gaba da kula da ita, ganin har lokacin ba ta farka ba, gudun zargin mutane ya sanya shi ɗaukar ta ya tafi da ita garinsu Batsari, inda ya ajiye ta gidan baffan shi don mahaifan shi sun jima da rasuwa. A hannun ƙanin mahaifin shi ya taso, nan aka ci gaba da kula da ita har ta farka, sai dai me, ko da ta farka ba ta iya magana sai dai ta kalli mutane. Cikin ikon Allah da addu'a da komai aka samu har ta fara magana, sai dai me, duk tambayar da aka yi mata game da iyayenta ko ‘yan uwanta ba ta iya tuna komai, duk yadda ta so tunawa sai ta kasa. Hakan yana damun Malam sosai kuma yana tausaya mata, ga ta dai ba wata babba ba, don a lokacin ba za ta wuce 18 years ba. Sai dai abin da ya ba su mamaki, ta riƙe sunanta Zara. Sai da Zara ta shekara guda gidan su Malam ba tare da ta tuna kowa nata ba. Ga kuma ƙarfaffiyar soyayyar da ta shiga tsakaninta da Malam, sosai suke son junansu. Wanda lura da hakan ya sanya Baffa jin daɗi. Ƙanin mahaifinshi kenan wanda shi ya tsaya musu har aka ɗaura musu aure. Ranar wannan masoyan sun shiga farin ciki mara misaltuwa. A Funtuwa suka tare sabon gidan Malam da ke Jabiri, zamansu ya ci gaba da wakana cikin soyayya da ƙaunar juna. Saboda Zara mace ce mai biyayya, haƙuri, uwa uba kirki. Don a zamanta da mutanen unguwar sai dai son barka, don kowa son ta yake da ƙaunarta. Aminiyarta ɗaya a unguwar, Saratu, wato maman su Asmi. A lokacin yarinyarsu ɗaya Hauwa'u, a lokacin suna cikin halin talauci, wanda hakan sosai ke damun Zara. Hakan ya sa ba ta iya cin abu ba ta ba ta ba. Sun yi zama cikin mutunci da amintaka, duk da Saratu ta girmi Zara, amma haka take girmama ta kuma suke girmama juna. Ana haka ne Zara ta samu ciki, wanda tunda ta samu cikin take shan wahala, take ji a jikinta cikin kamar shi ne ajalinta. A tare suka samu ciki da Saratu, inda lokacin mijinta ya samu warwara saboda daman ya yi karatu, inda ya samu aiki a ɓangaren agric saboda daman karatun malamin gona ya yi.
Kwana a tashi ba wuya wajen Allah, a yanzun cikin Zara ya shiga wata 9, inda ranar wata Juma'a ta tashi da naƙuda. Kai tsaye asibiti aka wuce da ita, sosai take shan wahala. Ta san rayuwarta ta zo ƙarshe a lokacin ne kuma ta tuno da rayuwarta ta baya. Tana cikin halin naƙuda ta ce a kira mata malam, haka ko aka yi. Shigowar shi ɗakin ta ya yi daidai da haifo santaleliyar ‘yarta sak mai kama da ita, kamar an tsaga kara an karya. Ajiyar zuciya ta sauke, kallon nurse ta yi da ke shirin tafiya don a shirya ɗiyar. Cikin ƙarfin hali ta ce, miƙo min na ga kyautar da Allah ya yi min. Miƙa mata ‘yar aka yi inda ta tsaya tana kallon ta. Hawayen tausayin ‘yar na zubo mata, shafa kanta ta yi tare da kissing ɗin goshinta ta ce, Allah ya miki albarka Zara, ya sa mai taimakon addini ce, ina son ki sosai ‘yata. Sai dai Allah bai nufa ba za mu rayu tare, Allah ya shirya min ke, ya yi miki albarka. Albarkata ta ci gaba da bibiyar ki har ƙarshen rayuwarki. Tari ne ya ci ƙarfinta, miƙa wa malam ‘yar ta yi tuni har ta fara fita daga hayyacinta tare da cewa, ga amanar ‘yata nan a hannunka malam, ka kular min da ita, ka ba ta tarbiyya, ka zame mata uwa da uba, ka ba ta duk kulawar da zan ba ta, ka ba ta tarbiyya har ka aurar da ita. Malam, ga amanar ‘yata nan. A lokacin ne Maman Asma ta shigo, ita ma cikin kiɗimewa ta nufi gadon tana hawaye ta ce, me kike cewa haka Zara? Ai cuta ba mutuwa ba ce, haka haihuwar take, kowa haka yake ji. Murmushin yaƙe ta yi tare da girgiza kai ta ce, ba ki san irin abin da nake ji ba, shi ya sa wannan ba zafin naƙuda ba ne. Sannan ta kamo hannunta tana hawaye ta ce, ga amanar ‘yata nan a hannunku, ku riƙe min ita amana sannan ku ba ta tarbiyya, na san za ku iya. Malam ne da har zuciyar shi ta karye ya fara hawaye ya ce, ba za ki mutu ba Zarata. Insha Allahu muna nan tare har sai kin ga auren Zara da kanki za ki riƙe ‘yarki. Kallon ‘yar kawai take tana tari, cikin ƙarfin hali ta ciro wata zoben gold da ke hannunta tare da awarwaron zinaren da dukkaninsu tare aka tsince ta da su. Ta miƙa wa malam ta ce, idan ‘yata ta girma har lokacin aurenta ku ba ta wannan. Shi ne babban abin da zai taimaka mata wajen gano dangina. Lokacin da zan muku bayani ya ƙure. Sannan ku sanya mata sunana Fatima Zara. Sosai tarinta ya ƙara tsananta kafin kuma daga ƙarshe su ji ta fara salati. Tana salati har ta cika. Allah sarki, mutuwa kenan. Mutuwar Zara ba malam kaɗai ba hatta mutanen da ke unguwar ta girgiza su. Malam ko kullum kamar ba namiji ba haka zai zauna ya yi ta kukan mutuwar Zara. Don ma idan ya kalli ‘yarta sai ya ji wani sanyi a ranshi tunda ba ta mutu ba har sai da ta bar masa jininta kuma photocopy ɗinta. Don sak Zara mahaifiyarta ce har dimple ɗinta sai kyau ma da ta fi mahaifiyarta. Kasancewar Maman Asmi ita ma ranar ta haihu saboda tashin hankalin mutuwar aminiyarta. Ita ma naƙudar ta zo mata, ta sha kukan wannan babban rashin da suka yi ita ta shayar da Zara tare da ‘yarta da ta ci suna Asma'u, ita kuma Zara daman tun ranar da aka haife ta kamar yadda mahaifiyarta ta faɗa haka Baba ya sanya mata sunan mahaifiyarta Zara. Kulawa ta musamman Maman Asma ta dinga ba wa Zara tare da Asma'u. Ta haɗu ta dinga renonsu, Malam ko yanzu bai da wata jinjinar. Bai shi da wata sana'a saboda tun daga mutuwar Zara komai ya tsaya masa. Ba ya iya zuwa ko'ina, ko da aka yi shekara 2 da mutuwar da zai koma harkar nomansa, ya samu mai gonar har ya ba wa wani haya. Nan ya dawo gida ya ci gaba da tawakkali da Allah har ya samu aikin bakanikanci a wani gareji, gyaran mashina da motoci inda ya fara aiki. A lokacin ne kuma dangin shi suka fara ƙorafin a kan bai yi aure ba, ya ci ya yi aure yanzu. Inda ya haɗu da wata bazawara Rabi'atu da yaranta biyu. A lokacin kamar mutuniyar kirki haka ya aure ta tare da yaranta, duk yadda zai yi sai ya ciyar da su. Inda ya maido da Zara gidan wanda a lokacin ta nuna duk ɗaya ne, a gaban idonshi za ta nuna ta fi kowa son Zara. Inda bayan idonshi irin azabar da take gana mata kare bai ci. Malam bai taɓa ganewa ba saboda Zara ta tashi da wani irin haƙuri, ko me za a mata ba ta taɓa faɗa mishi. Ta haifi yaranta biyu da Malam. Safiya sai kuma Kairat, azaba sosai take gana wa Zara, kasancewar ta same ta yarinya mai haƙuri. Wanda Malam bai san da hakan ba sai daga baya ya fahimta. A unguwar ba wanda bai san irin wahalar da Rabi ke ba Zara ba. Malam ya tsaye wa Zara karatun boko da na Arabi. Zara yarinya ce mai baiwar ƙoƙari. Don ƙoƙarinta Sai dai a kira shi na baiwa saboda yanzun za a yi yanzun za ta kwashe. Duk karatun da ta yi tare suka yi da Asmi, don sun zama kamar 'yan biyu, kuma maman Asmi ta riƙe amanar da aminiyarta ta ba ta. Don ma Mama Rabi da ke azabtar da ita, yaran Mama Rabi duk sun lalace saboda rashin tarbiyya da bata ba su ba. Khairat ce cikinsu kawai ta fita zakka. Zara tun da ta taso ta fara period take shan wahala. Don duk wata sai dai a kai ta a yi mata allura, irin fita daga hayyacinta da take har suma take, sannan tana da lalurar mai ƙarfi wanda shi wannan lokacin abin ya taso mata sai dai a ba ta maganin bacci. Wanda shawarar dakta ɗin da aka ba ta aka kai ta wajen shi ne. Don ya ba ta magani ya ba su hakan, wannan kenan. FCT Abuja. Manyan motoci ne na gani na faɗa sun kai 15 jere suke suna tafiya cikin gudu saboda bikin da za a gudanar na buɗe shahararren sabon shopping mall ɗin da ya amsa sunan shi. Wajen shaƙe yake da manyan mutane tun daga kan 'yan kasuwa, shahararrun masu kuɗi da sauransu. MD Shopping Mall na ga an rubuta a saman ginin. Yanayin yadda aka yi rubutun ma kaɗai ya isa ya sanya ka yin ƙauyanci. Waje ne da ya tsaru da kyau sai ka rantse ba a ƙasar Najeriya kake ba saboda yadda za ka yi mamakin irin dukiyar da aka zuba a ginin ma ɓata lokaci ne. Nan aka fara gudanar da bikin buɗe wajen bayan jawabai daga bakin manya da shahararrun 'yan kasuwa. Inda aka zo ga jawabi wajen mai gayya mai aiki, wato mamallakin wannan shahararren wajen, wato Mustapha Dikko. Wanda to masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.